Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Baba da kanin labarai.
To Aisha, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yau a jiya Juma'a cewa Ukraine tana yaƙin ceto ranta ne bayan da Rasha ta kai gagarumin hare-hare a faɗin ƙasar Ukraine. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da barin wuta a Gaza babu ƙaƙƙautawa, inda ta kai hari da bama-bamai da tanka a kan garin Khan Yunis. Rahotanni dai sun ce wannan fatattakan na zuwa ne gabanin yadda aka zaci abin zai faru tun farko. Ma'aikatar sojan Pakistan kuma ta faɗa a yau Asabar cewa ta kai samame a wata maɓuyar 'yan ta'adda a wani yanki mai fama da tashin hankali.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji abin da masu ruwa da tsaki ke cewa a game da kin amincewa da shugaban kwamitin da ke binciken badakalar Babban Bankin Najeriya ya yi a game da uzurin da shugaban bankin Titan ya bayar.
Wanda za a ci gaba da bincike shi a bincika, wanda za a gurfana gaban kotu a gurfana, wanda za a kwakwalo duk abubuwan da ya haɗiya a makaro wuyan shi ya amansu a yi.
Za kuma a ji cewa ƙasar Ghana ta shiga wani kawancen majalisu, wato na manyan ƙasashe a duniya, abin da masana ke ganin cewa.
Kafa wannan ƙungiya zai ƙara wa wato ƙasar Ghana fahimtar juna da wasu ƙasashe, manya-manyan ƙasashe da suke da ci gaba a fannin demokradiyya a duniya.
Bayan nan kuma za mu kawo muku wata tattaunawa ta musamman da wani ɗan kasuwa ɗan Najeriya da ya kawo ziyara nan Amurka. Sai kuma shirin A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Kazalika za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kan aiko mana ta sakonnin imel. Amma dai yanzu a gyara zama a saurari kashin labaran duniya na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Juma'a cewa Ukraine tana yaƙin ceton ranta ne bayan da Rasha ta kai gagarumin hare-hare a faɗin ƙasar. A jawabinsa na wuni, Zelensky ya ce lugudan wutar ya hada da makamai masu linzami da jirage mara matuka 160, yana mai kwatanta munanan hare-hare da fatattaka ta cin mutuncin ɗan adam. Zelensky ya ce ana gudanar da ayyukan ceto a garuruwan da harin da Rasha ya shafa. Za mu ɗau fansa akan duk harin ta'addanci da Rasha ta kai. Ta'addanci dai baya galaba akan mutane, in ji Zelensky. Sai dai jami'an Moscow sun faɗa a yau Asabar cewa rundunar tsaron sararin samaniyar Rasha ta kakabo gwamman jirage mara matuka da Ukraine ta harba akan Moscow a yankunan Bryansk, Oryol da kuma Kursk. A jiya Juma'a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da taro kan munanan hare-hare ta sama da Rasha ta kai a kan Ukraine, wadda bata taɓa yi ba tun fara yaƙin a cikin watan Fabrairun shekarar 2022, inda ta kaddamar da wato makamai masu linzami 122 da gwamman jirage mara matuka, a cewar jami'an Ukraine. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da barin wuta a Gaza babu kakautawa, inda ta kai harin bama-bamai da tanka a kan garin Khan Yunis. Rahotanni dai sun ce wannan fatattakar na zuwa ne gabanin yadda aka zaci zai faru tun farko a garin. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ce ɗaya daga cikin 'yan jaridarsa ya ce ana ci gaba da lugudan wuta a Khan Yunis da Rafa. Rafa dai yana kusa da kan iyakar Misira da Gaza, kuma nan ne dubban Falasɗinawa 'yan gudun hijira suka nemi mafaka daga yaƙin. A tsakiyar Gaza, Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a kan sansanin Nusrat. Ma'aikatar tsaron sojan Isra'ila ta ce ta lalata gidajen Hamas biyu a Bait Lahiya a arewacin Gaza. Rahotanni sun ce kashe-kashe a Gaza na zuwa ne bayan da jami'an kiwon lafiya na Gaza suka ce an kashe sama da mutane 200 a cikin sa'o'i 24.
To, nan da wani ɗan lokaci Baba zai dawo ya karanto mana labaran duniya kashi na biyu. Kafin nan bari mu buɗe taskar rahotannin namu daga Najeriya. Mai binciken ayyukan Babban Bankin Najeriya CBN Mr. Jim Obazee ya ƙi amincewa da uzurin shugaban bankin Titan da sauran mutum biyu masu hannun jari na dage lokacin, wato lokacin yin zama da shi. Shugaban na Titan Tunde Lemo ya ce ya ƙetare don yanayin wato ƙarshen shekara ne.
In za a tuna, Mr. Obazee ya gayyaci mutanen su bayyana gaban kwamitin binciken a Abuja don amsa tambayoyi kan yadda aka yi suka mallaki kuɗin da suka kafa bankin da kuma sai hannayen jarin bankin Union. Lemo, wanda tsohon mataimakin gwamnan babban bankin ne, da jama'arsa sun yi amfani da wani kamfanin lauyoyi wajen aiko uzurin cewa suna ƙasashen ƙetare, don haka ɗage bayyanar su zuwa mako na biyu na watan ɗaya, wato shekara ta 2024. Obazee ya ce sam ba za a amince da uzurin ba, don a baya sauran mutum biyun masu hannun jarin, wato Mr. Rahul Savara da Cornelius Vink, ba su taɓa bayyana gaban kwamitin ba. Dama Obazee ya yi gargaɗin rashin zuwan nasu ka iya zama sarayar da hannayen jarin su ga gwamnati. Mai taimaka shugaba Tinubu kan labaru, Abdulaziz Abdulaziz, ya ce shugaban ya saurari bayanan.
Shi wannan kwamiti yana da aiki wanda yake mai matuƙar faɗi mai yawa. Ya samu daman zama da shi shugaban ƙasa tare da ministan shari'a da kuma gwamnan babban bankin Najeriya domin yi wa shugaban ƙasa bayani na wucin gadi akan abubuwan da shi wannan aikin bincike nashi ya fara ganowa akan badakalar da aka yi a babban bankin Najeriya a wancan tsohon shekaru. Shi kansa kafa kwamiti din dama an yi shi ne domin aniyar gwamnati ta duba abubuwan da aka yi na ba daidai ba tare da ɗaukan mataki.
Obazee ya yi zargin tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele ya yi amfani da mutanen a matsayin 'yan baranda wajen kafa bankin Titan da sai hannayen jarin Union da ma bankin Keystone. Lauyan tsarin mulki Mai Nasara Kogo Umar ya buƙaci kwamitin ya gayyaci kowa don ba wanda ya fi ƙarfin doka.
Shugaban ƙasa ya hanzarta ɗaukan mataki akan waɗannan badakala da ake ta ganowa, wanda za a kama a kama, wanda za a buge a buge, wanda za a ci gaba da bincike shi a bincika, wanda za a gurfana gaban kotu a gurfana, wanda za a kwakwalo duk abubuwan da ya haɗiya a makaro wuyan shi ya amansu a yi. Wannan shine abin da ya kamata a hanzarta da wuri tun kafin wani shaidanci ya shigo cikin magana. Da shaidanci da yawa na iya tahowa, amma Allah ya kiyaye duk wani shaidanci da zai iya tahowa. Allah kuma ya ba su nasara, ya ba su sa'a, domin ta hanyar da za a ceto Najeriya kenan daga durƙushewa ta tattalin arziki da kuma lalacewa da taɓarɓarewa ta magana amana wanda ya shafi ba mutane aiki ko kuma ba mutane mukamai. Wannan abu ne wanda ya kamata kowane ne, har da tsohon shugaban ƙasa da tsohon 'yan majalisa da tsofaffin ministoci da tsofaffin jakadun ƙasa da tsofaffin koma wane ne, babu wani wanda ya fi ƙarfin doka. To ya kamata a binciki kowa da kowa, wanda duk aka ga sunan shi ya fito, to a bincike shi a san abin da za a tatso don ƙasar nan ta farfaɗo.
A martanin Emefiele, wanda da alamun yana hutun jaki ne da kaya aka bayan samun beli a wasu tuhumar da ake masa, ya ce ana neman ɓata masa suna ne, don haka zai iya kenan ɗaukar matakan shari'a. Obazee ya zargi Emefiele da wasu mukarrabansa da buɗe ma'ajin kuɗi 593 a ƙasashen ƙetare, inda suka jibge maƙudan kuɗin Najeriya a ciki ba bisa ƙa'ida ba. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya. To har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Baba da ƙarashin labaran duniya.
Ma'aikatar sojin Pakistan ta faɗa a yau Asabar cewa ta kai samame a wata maɓuyar 'yan ta'adda a wani yanki mai fama da tashin hankali da ke kan iyakar Afghanistan, kana suka kashe 'yan bindiga biyar a wata musayar wuta. Samamin da aka kai cikin dare bisa bayanan sirri a gundumar Waziristan mai fama da ayyukan ta'addanci a lardin Khyber Pakhtunkhwa ya kuma kashe wani babban kwamandan 'yan bindigan da ke da hannu a hare-haren da ake kaiwa rundunar tsaro, a wani sashen yada labarai na ma'aikatar soji yana faɗa a wata sanarwa. Ko da yake ma'aikatar sojin bata bayyana sunan wata ƙungiya ba, amma ƙungiyar nan mai yaƙi da ƙasar Tahrir, wato Taliban Pakistan ko kuma TTP, ta ce an kai samame a maɓuyarta, kana ta tabbatar da kashe mambobinta huɗu. Sanarwar da 'yan bandigar suka aike wa 'yan jarida ta yi ikirarin ta fatattaki sojojin da suka kawo mata samame. Sama da bakin haure 700,000 da ke zaune a jihar California ba bisa ka'ida ba za su ci gajiyar shirin kiwon lafiya daga ranar Litinin, ƙarƙashin wani gagarumin shirin lafiya na jihar wanda aka faɗaɗa zuwa shekaru 10. Wannan yunkurin zai kai jihar ga kashe kimanin dala biliyan 3 da miliyan 100 a kowace shekara. Kana sauran kiris California ta kai babbar manufar jam'iyyar Democrat na samar da kiwon lafiya ga dukkan mazauna jihar miliyan 39. Gwamnan jihar na Democrat Gavin Newsom Da 'yan majalisa sun amince a shekarar 2022 su samar da kiwon lafiya ga dukkan waɗanda ba su samun kuɗaɗen shiga masu yawa ba tare da la'akari da izinin zamansu a ƙasar ba, ƙarƙashin shirin lafiya ta jihar da ake kira Medi-Cal. California dai ita ce jiha mafi yawan al'umma da ta fara tabbatar da wannan tsari, ko da yake jihar Oregon ita ce ta fara yin hakan a cikin watan Yuli.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma za mu sake waiwayar sauran rahotanninmu. Yanzu wannan karo za mu lula ƙasar Ghana, inda 'yan majalisar ƙasar suka yi wata zama inda aka kaddamar da kawancen wato 40 Parliament, wato kawancen majalisun manyan ƙasashe 40, wanda kakakin majalisar Ghana Alban Bagbin ya ce zai ƙarfafa haɗaka tsakanin majalisun ƙasashen don inganta ayyukansu. Ridwan Abbas, gare ka.
Kakakin majalisar dokoki Mr. Bagbin ya buƙaci mambobin majalisar su zama jakadun ƙwarai na ƙasar ta wannan ƙungiya ta abuta, wato Friendship Association.
Special place in the heart of many countries.
Allah na da matsayi na musamman a zukatan ƙasashe masu yawa. Na jin mu da kanmu mun ɗauke shi da wargi, kuma su suna cin riban wannan muhimmin shugabanci na canji. Yau abin da muke yi yana da muhimmanci. Ƙaddamar da ƙungiyar abota na majalisar dokoki guda 40.
These associations have diverse descriptions.
Bagbin ya kara da cewa waɗannan ƙungiyoyi na da siffofi da ke mata jagora da kafafen da take dubi don labarai da ke kiranmu ƙungiyar abotar majalisa, wasu su ce ko ƙungiyar ƙawancin majalisun dokoki da sauransu. Sun hada da mambobin majalisar dokoki waɗanda cikin son ransu suka yanke shawarar shiga ƙungiyar don haɗe hange da mafarkin da ke tsakanin majalisar da ta kowace ƙasar zaɓe su. Muƙaddashi na biyu na masu rinjaye Habib Idris, a madadin mai kurɗar ƙungiyar Alexander Afenyo Markin, ya gode wa kakakin majalisar da ya shugabanci wannan manufa, kuma ya yi imani ƙungiyar za ta zama cibiyar karatu wa mambobin majalisar.
I am very happy to state that we building
Ina farin cikin cewar kafa sabuwar dangantar majalisar dokoki da ƙasashen nan zai ƙarfafa tare da sa ƙarfin mambobin majalisar ya kankama, inda za mu iya musanyen ra'ayoyi, za mu iya ziyarar majalisunsu mu ga me suke yi daban, yayin da su kuma za su iya yin amfani da damar su ga majalisar demokaradiyya a tsanake da muke morewa a matsayin ƙasa tun a 1992 ko jamhuriya ta huɗu.
Countries like Algeria coming on board, Jordan.
Ƙasashe kamar Algeria na tahi, Jordan, Kenya, Rasha da Sabia duk suna da tulin abin bayarwa. Muna sane cewar ƙasar Ingila na da tsayayyen ƙungiyar majalisa ko dai majalisa ƙarfafa wacce in mun yi danganta da ita zai yi matuƙar taimakawa ƙasar mu Ghana. Ga dai yadda manazarta kabli da ba'adin harkokin siyasa ke ganin wannan yunkurin kafa ƙungiyar majalisun ƙasashe 40.
Yana da kyau sosai, domin akwai wani abu kanana kan da yi ma daga cikin parliament, wajen majalisar dokoki na Ghana, ne suke yi bai da kyau. Don shi suka je ya zama na su sai suna visit, suna koyo, suna zama su duba, kagan kamar sun koyo su ce sha abin da muke yi na wannan bai da kyau ne, mu bar gaskiya da ci gaba ya ci gaban mu. Ya zama na haka nan amfanin da Ghana da mu samu ya yi yawa sosai.
Sunana Malam Isa Mai Rago. Kafa wannan ƙungiya zai ƙara wa wato ƙasar Ghana fahimtar juna da wasu ƙasashe, manya-manyan ƙasashe da suke da ci gaba a fannin demokradiyya a duniya, alal misali ƙasar Birtaniya, ƙasar Rasha, ƙasar Jordan da sauran ƙasashe da ke cikin wannan ƙungiya.
Shakka babu, dangantar majalisar dokoki da majalisun manyan ƙasashe zai ƙarfafa gwiwowin mambobi ainan a dalilin musanyar ra'ayoyi. Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To, a gaida mutan Accra. To.
To, sai kuma zuwa nan Amurka. Alhaji Nuruddin Abubakar, wani ɗan Najeriya kuma ɗan kasuwa wanda yake ziyarar aiki a nan Amurka a yanzu haka, ya kawo ziyarar aiki nan shalkwatar Muryar Amurka, inda ya tattauna da abokiyar aiki Zarahu Aminu Fage akan mahimmancin baiwa 'ya'ya.